Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fizo ba wanda aka fi sani da Official. A yau ga wanda ya tattaki tun daga garin Abuja, ya ce shi ma ya zo ya shiga wannan fili na baje kolin da muka ba da sanarwa cewa tun kwanaki akwai maza ma da za mu fara tallatawa. To amma abin ya ban mamaki kai. Na ga ka san talelan saurayi kuma ka ce ka zaga ka zaga baka samu yi.
Ai na ga matan ne suna ta tallatawa, suna nema kuma suna samu. To shine ni ma na ce ni ma bari in fito saboda na samu ta gaskiya kawai a wuce gurin.
To da fatan dai matan suna nan za su hau, domin ga gwanjo nan arha available.
Son kowa.
Ni hakunya yake bani wallahi.
Su ma ai ya kamata a ce sun yi, amma tun da ba su ji ba, mu ma ba za mu ji ba, haka nan mu ma za mu zo a yi da mu gane nan.
To da fatan ina kira ga matan nan su dubi wannan santalelen saurayi su rufa mai asiri. Ka san an
Taimaka, taimaka.
To bazawara kake so ko budurwa ko kuma?
Ai kowace ta samu.
Kowace?
Ai kowace kawai, ai ba zaɓi a nan.
To zan so ka ji yanzu kai macen mai irin kuɗin nan kake nema, ko kuma a'a mai rufin asiri, ko kuma a'a duk dai har tana da kyau, ko kuma wane irin tsari kake nema a gun macen?
Ai da mai kyan, da mai kuɗin, da mai rufin asirin, duk wacce ta zo kawai za a yi da ita.
To gaskiya wannan fili yau shi ma ya ba da gudunmawa 100% ganin yadda ya jajirce da kawo muku abubuwan dariya da ban nishaɗi. To wannan kuma tun daga garin Abuja, yanzu a ce matan Abuja duk ka tsallake ka zo Kano, ka ce ka zo ka shiga wannan fili na filin neman mijin me kenan ma za a ce ma filin neman mata aure kenan.
Filin neman mata aure.
To shekarar ka nawa?
Eh to ni dai gaba ɗaya duka duka ban fi shekara 22 ba haka.
22. Kan fa ka je kai mata ƙarya zai ta.
Yaro ne shekara.
To 'yan mata, 'yan mata, a fito, a fito, in ba ku zo ba shi ya zo. To na ga saƙonni, ya kamata ka karanta mana sakonnin nan.
Akwai Baba Gana nan yana cewa barka da dare a yau. Alhamdulillah, gaskiya ne ya labarin. To labarin gashi nan ana muku.
To.
Sannan kuma sai ga wani nan Muhammad Ismail ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa gare ku. Sannan Baba Gana shi ma ya ce yana so, to da alama shi ma wannan shi ma yana tare da ni, yana cikin jam'iyya ta, shi ma yana so ya samu yar
Yar me?
Yar ya ake ce mata ne?
Eh.
Yar dumurmur ko yar mene ake cewa?
To To wannan dai da farko daga Abuja yake. Sannan kuma zan fasa muku kwai, shi ma wani selan buruti yake cewa goso lambu. Shi ne mamallakin channel ɗin Duniyar Kannywood.
To bari mu inviting Umar Ahmad, mun ga invitation ɗin shi. Mun karɓa. To insha Allah shi ma yanzu za ka ga ya shigo, mu sani ba ko shi ma ya zo neman mata.
To a nan fa bara ka ji in gaya maka.
Baba Gana, mu muna tare da kai sosai, muna tare da kai.
To akwai mata guda biyu da muka aurar a cikin kamfani na suna Hausa TV. To wayannan mata sun ba da gudunmawa a kamfanin ya ake na ina ka taɓo ni?
Eh to bari za mu saurare ka daga baya, bari mu gama wannan abu.
Yawa. Akwai mata guda biyu da muka aurar da su a kamfani na mai suna Hausa TV.
A To shikenan, ga abu a shikenan ma an samu gashi da Mina.
Wace ce?
Mina bi Muhammad Inuwa.
Mina bi Muhammad.
Allah ya kawo ka a shirye nake. To yanzu ki turo mana da address ɗinki.
A'a, lambar ka
Inbox ɗinmu yanzu dai bari ba da namba ta. Bari rubuta muku namba ta kan ma ku rubuta saba da ki. Bari rubuta miki Mina. Eh bari sa
To Mina akwai wanda ba za ta. To alhamdulillah, gaskiya dole na rinka fariya da wannan fili nawa.
Yawwa, to alhamdulillah, ga namba ta nan.
Namiji ma na aurar da shi, namijin ma da baya aure ba ya kasa aurewa, ya je ya je ya je ya je ya je, to shikenan.
Jira ni kaɗan, yanzu yanzu nan zan baki namba ta. Bari rubuta ta.
Kai ma zuwa aurar da kai, amma ka ce ka sa riga, ka zo da singlet. Sa riga aurar da kai.
To ga namba ta nan.
To ga lamba nan ta oke.
Zan rubuta shi kwara-kwara yadda za ku ganta. To ga nan ba ta nan dai akai.
To haka a juya za su gani, ka faɗa mana zero.
To dai tunda ba ta rubutu ba, akwai 070 070 63. Bari mu rubuta ta nan.
Sai dai ka karanto lambar ta baya.
Eh wallahi. 63.
Sai dai ka karanto lambar ta baya baya.
To wannan dai ga number nan yanzu za ku ga mun yi comment. To wanda ta ce number da za ku sami shi.
Amma ka faɗa da baki.
070. 86.
86 kuma 6 2.
070.
6.
63. 86 50 41.
To wannan shine lambar wannan kenan, da fatan me sunanta ne ma?
Mina B Muhammad Inuwa.
To Bina, da fatan dai ba za ki Amina ta yaudari a ɗaya daga cikin mabiya wannan shafi, sannan kuma ɗaya daga cikin celebrity na To a juya za ta tafi.
Yawa.
Ya daidai da kisan mutumin da ya rasa ya daɗe bai samu mata aure ba. Sannan kuma Allah ya ci da shi zai ɗan shiga daga ciki.
Alo?
Ita ce?
Yawa, salamu alaikum. Hello? Daga zan ba ake kira. To muna godiya, wa ake magana? Muna godiya, wa ake magana? Muna kan live yanzu. Wallahi su ne suka kira. To alhamdulillah mun fara receiving calls. Ga wani nan ma ya kira mu, bari shi ma mu tambayo shi mu ji. Bari mu kira shi shi ma mu ji ko alasa Amina ce ta kira. Ai ya kamata ya yi.
To da fatan dai kai ka shiga ka shiga.
Muna tara bayanai a daidai wannan lokaci. Muna kiran, ga wani nan ya ƙara kiran mu yanzu, za mu ɗaga insha Allah. Hello? Wa alaikum salam. Yawa, kana tare da mu a daidai wannan lokaci. Na'am. Hello? Eh, ai dama mun ga kana buƙata, muka ce to Baba Gana shi ma yana buƙata, ya kamata a ce shi ma ya samu wanda za ta wannan. Yau to shine mun insha Allah za mu yi inviting ɗinka. A wani daga wani gari kake?
A taƙaice dai, saboda akwai mutane masu kallon mu a yanzu da kuma jiran.
To shikenan.
Yawa. To kada dai ku manta, wannan fili yana nan kuma zai ci gaba da kawo muku irin wa'annan shirye-shirye, musamman samari da 'yan mata da suke wasu garuruwan. Zai rinka haɗa aure da kuma wadda take a wata gari da wadda take auruwa da namijin da yake auruwa, ya je nan ya je nan, ya gama kashe kuɗin, amma ka san Usman, akwai wanda ya je magana auren ta zo sai ta lalace, sai a ce aljana ta aure shi.
Wallahi haka.
To wannan duk ƙarya ne, ba wani aljana, ba wani magana a ce aljana ta aure ka, kawai dai Allah ne bai yi lokacin ba. Amma yanzu wannan fili zai rinka kawo muku yadda ya kamata a ce ana samun ci gaba kuma aure yana shiga. Akwai lamba ta musamman da za mu bayar domin kira kai tsaye kuma mu baka shawara, watakila kuma mace ta kirawo ko namiji ya kirawo, za a haɗa su su samu auratayya, kuma mu Allah ya ba mu lada, ko ba haka ba? Yawwa. Akwai lambar wannan kamfani wadda da Allah ba so ake a rinka kirawa anytime ba, sai a lokacin da muke yin live muke buƙatar a kirawo wannan lamba. Zan gaya muku lamba ta wadda za ku ke samun mu kai tsaye, shine babu shine za mu ba ku wannan lamba tawa domin tuntuɓa ta a waya kai tsaye. Ita ce 070 3000 34 38. Da wanda yake so a tallata masa abinsa kai tsaye zai iya tuntuɓar mu ta wannan lamba, da kuma wanda yake son mu gaisa da kuma ba mu shawara kai tsaye zai iya kiran mu ta wannan lamba, da wanda yake so ko mace take so za ta zo wannan fili ta yi bayanin ta, ta roƙi Allah ya kama ta mijin aure, Sannan kuma mu haɗa ta da mutane da muke ga zamantakewa da mu ta social media ta yau da gobe, su ma mu haska musu, watakila wani zai gani ya dace, watakila ko kai ma za ka iya zuwa namiji wanda za ka gani ka dace kuma ta ganka, kamar yadda yanzu wannan shine karo na farko da muka sadaukar da namiji wanda yake buƙatar aure ta social media. To ya za ka ji kuma da kaga ka samu wadda take son ka? Minat sunanta ko mene?
Eh, Mina sunanta. To ta dai mana magana, amma mun ba ta nan mu har yanzu muna jiran kiranta ba mu samu ba. Amma mun san dai tana tare da mu a daidai wannan lokaci. In ta bi sashin comment da aka yi, akwai inda za ka Dariya Zalla sun rubuta number waya sun wannan number ta ce ita kadai, ita ce ita kadai wanda za ta neme mu domin a zo a yi magana harka ta tabbata.
To ga Kabiru nan ya ce fa shi ya santa 'ya'yanta 35.
Normal ya ai, tunda dai an ce ana yi.
Sannan kuma ba ta iya datti da su ne a sha kwaki.
A bari sai mu koma ƙarƙashin lokacin.
Ta ce wace irin sana'a ce da kai ba za ka iya ci da 'ya'yan nan guda 35?
A gaskiya to Allah ba da iko.
Allah da za yi kun ci wuri da 5,000.
Allah ai kawai ƙarƙashin lokacin mun za mu koma kawai ta ringa ce da
Wa ya ce wa lokacin ciyaman bai zo ba ya dai ku mutu fa.
Kuma ƙarƙashin dama tun da muna Kano, muna garin Gandu ne, to ai magana ta kare.
To, yau ga wani nan ya kira. Hello, salamu alaikum. Barka ne, me sunanka? Eh.
Mumina ce.
To babu damuwa, za kamata kai ma ka zo sai a ɗora ka a kan program ɗin. Wataƙila za ka yi kasuwa. To me sunanka? Ka yi comment da sunanka da kuma address. To muna godiya. To kada dai ku manta kuna tare da IPs wanda aka fi sani da Official. Da fatan kuna jin daɗin irin waɗannan shirye-shirye da muke kawo muku. Musamman yadda muke ganin yadda muke so mu ga muna raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A koda yaushe muna ci gaba da kawo muku irin wannan shirye-shiryen. Kuma wannan kamfani yana bugan ƙirjin yadda ya aurar da mata guda biyu a wannan wata. Saboda akwai ta farko wadda muka fara aurarwa shine Malam Usman. Na farko a bidiyo na ya ganta, sai ya kira wani in personal, saboda yana da relation a yana yawan yi mun comment akan channel ɗita mai suna Hausa TV. Sai nake mai reply, sai yake cewa da Allah ya ga wata yarinya wadda take a muna yin bidiyo da ita, wallahi ya ji yana son ta kuma ya yaba da hankalinta. Sai na ce wace ce? Sai screenshot ɗin hotonta ya turo min. Ina gani, ita ma sai na mata bayani, sai ta ce mu ga hotonsa, na tura mata. To wallahi ban ma san ashe ta wannan dalilin da na tura lamba ba, ashe an yi ranar ɗaurin auren aka gayyace ni. Kai, kaji kaji da aka haɗa mun, amaryar ta bani kaji da zafi. Shi ma angon ya yi man wani dabge na kaji, aka nannaɗe shi, aka ce gashi ina a ka bar shi da yaya buri, aka ce a ka tafi da shi, ina a ashe da na yi wa kaina Allah wallahi. To tun ina mota na cinye cinyoyin guda biyu. Aka shiga wani gosulo, na ga an ƙi gaba an ƙi baya, na ɓara ƙirjin nan na wuce da shi shi ma. To wallahi ashe ban san da kai na je gida ba.
Gashi nan ya turo da nashi. Ina maka fatan alkhairi daga nan Cairo.
Ok, daga Cairo ai.
Ya kamata ka ɗauka gaskiya, a yau na san za ka yi kasuwa.
Ok. To muna godiya, mun ga sakonnin.
Eh, ai mun yi kasuwa ba.
Allah ku.
Za mu sake faɗin lambar. 070 63 86 50 41.
Yawwa.
Wani ita ce lambar.
Ta ce lambar ko?
Eh, ita ce lambar.
To masha Allah. Yau dai wannan fili na nawa ga wata ne ma yau ne?
Yau 27 ga watan 9.
27 ga watan 9 ta yi baje kolin Usman wanda aka fi sani da Usman Aidatti ko? Yauwa, sannan kuma ya shiga ya samu kasuwa.
Eh, to yanzu muna jira mu ji
Mu ji me?
Wayanda za su nema, saboda na san matan da yawa. Ciki sai mu tantance.
Kan kuma ka koma yaudara kai.
Mata kama sai mu haɗu guda hudun. Ai normal ne ko?
Kai.
Yawwa.
Za su kunna ma wuta wallahi.
Kuɗin ma normal za su yi.
To kada dai ku manta kuna tare da Hafizu ba wanda aka fi sani da official, sannan daga ɓangare na hagu akwai
Gashi nan Bashir Ibrahim ya ce Allah ya bani mai irin halina. Amin amin, muna godiya Bashir Ibrahim.
Salamu alaikum. Barka ne.
Lambar ita ce. Bari mu ƙara rubuta ta.
Hello?
Yau ga mai buƙatar lambar nan, ga lambar nan mun rubuta ta a sashin comment, za a ga Dariya Zalla sun rubuta lambar, ga ta nan. Amma dai ba daidai ba ce, ga ta daidan. Wannan ita ce lambar ta daidai, akwai lambar in ko ka duba ta baya ba ta cika ba, wannan ita ce cikakkiya.
To bari a ƙara musu guda ɗaya. Wannan ita ce lambar kamfanin 0703000 34 38. Zuwa yi gwanjan kamar. Zuwa yi gwanjan kamar.
Kai kai kai, sallah zan yi. Ya aka yi.
Yau.
Salamu alaikum. Barkan ku da wannan time din. Kai, ya nake ganin bana fitowa sosai.
To wannan dai saboda shi ma amini na ne kuma abokina ne. Sannan kuma so shida ana sa ranar aurensa ana ɗagawa. To shi ne.
Kai, za ka kashe mun sabon aure, za ka kashe mun sabon.
To A tana jin ka.
Matan tana jin ka. Alƙur'an tana jin ka.
Tana jin ka. To yanzu ka tana jin ka ka zo filin aure auratayya. Nan kaso auratayya.
A gidan kuma ba ni din ne na zo gidan ba.
Wallahi auratayya.
Zai girma girma Allah ke haƙuri idan ba ka ga ke ba ka ya kai mun aure ba ce dan ƙwallon ba nake.
To wai yanzu wace ce, Amina ce ko Shafa'atu ce?
A abin nan daidai da muke baka labari.
Eh.
Ina na kanta. Billahi
Amina ce. Wannan
Ban faɗa rijiya za ka fi gamsuwa.
A ai ka ce Halimatu sunan ka.
A kar kai.
Wancan sali ka ce ka
Kai. Idan ba zan yi tsalle dira kan cikin kamar da nake. A sorry. In ba Allah zan yi kawai da kawai ya kira ka wanda kuma kuma ya je.
To da duka duka haka muka kamo ƙarshen wannan shiri kai tsaye daga tashar au ke daga feji ne. Idan Allah ya kai mu jibi da misalin ƙarfe 2 za mu kawo muku baje kolin wasu mata guda shida kuma zafafa ne waɗanda mun riga mun cike musu fama-famai saboda akwai doka. To akwai fom guda shida da za mu kawo wayanda matan tuntuni sun cike, sai mun samu amincewar iyayensu, sannan mun samu amincewar wani wakili nata, sannan za mu ɗora. Saboda wannan shi ma shawara ce aka ba mu kai tsaye daga kamfanin, daga hukumar Hisba, wadda ta neme ni muka tattauna muka ga cewa akwai yiwuwar wata ta zo tana da wani auren, a zo a ƙara haɗa wani aure kan aure, wanda ba mu san me za mu faɗa wa Ubangiji ba ma, ballantana mu gaya wa iyayenta. To hakan ne ya sanya muka ce sai mun bi wata ƙa'idoji. Akwai fom da ake cikewa kowace mace, akwai fom da ake cikewa kowane namiji, sannan kuma mu tabbatar da yardar iyayenta sun amince da ta yi bayani a madadin, sun amince da ta yi bayani akan buƙatar neman aure da take yi. Ba wai haka kawai ba da ta zo ta ganna a hanya ko ta zo ofis ɗina sai ta ce ita ma tana neman aure a sanya ta domin ta samu mijin aure. Na tabbata kuma dukkan wadda muka tallata tana samun miji nagari kuma wanda za su yi bayani su nuna wa junansu soyayya da kuma shakuwa. Dan ina gargaɗi a kansu kada kuma su ansa wayan mutum, mutum kuma ya zo watakila daga nesa yake baro abin da yake ya zo wannan gari, sannan kuma ki nuna bai yi ba. To tun kafin ya zo ki gaya mai gaskiya. Sannan kuma ni ba da amincewa ta ake a yin wani abu na yaudara ba, ko ka nuna cewa ta yi ma daga ƙarshe ka zo ka ce ba ta yi ba ko wani abu dai makamancin haka. To mu muna bin mataki mai kyau wanda zai kai ga cewa an samu nasarar abin da ake da buƙata. Da fari idan ka zo abu ya magana ta tafi, akwai gidansu, akwai yan uwanta, akwai danginta, akwai wanda yake a hannunta, wanda yake da haƙƙin baka ita. Za ka je ku yi tattauna ku ce ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Sannan kuma iyayenta na tabbata da dama sun riga ya sun san cewa hakan zai iya faruwa, saboda me da yardar su ta zo ta yi wannan Bayani kuma Allah ya zaɓa mata mafi daidai da ita. To saboda haka muke cewa da wasu mazan da wasu matan, dukkanin wanda suke buƙatar su fito a wannan feji su tallata kansu, ko mace ko namiji, za ta iya kirawo mu akan wannan lamba 070 3000 34 38. Za su karɓi fom a ₦500, sannan su cike su dawo da shi, mu ba su ranar da za a yi wannan program da kowannensu, mutum ɗaya ne, mutum biyu ne, sannan su yi bayani da shekara da waye da adres da lambata, ta yi bayani kai tsaye. Waɗanda suke da buƙata suka gani suka yaba da hankalinta, su zo su tattauna. Idan Allah ya yi abin zai yiwu a yi, in ba zai yiwu ba, tun kafin abin ya nisa, ko gaisawa ne a yi a juya. Yawwa, da fatan wannan sako zai isa ga waɗanda ake da buƙatar ya isa a gare su. Ban sani ba, Malam Usman, ko kana da wani ɗan takaitaccen sako da za ka gaya wa al'umma?
Takaitaccen sako na ne bai wuce daga an ce yau daga Facebook, daga fejin Dariya Zalla, kamar yadda na nema a ce na samu. Yauwa, to shikenan, ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya. A ciki dama na ga akwai masu cewa suna fatan su ma suna son auren nan. To dukkan mu Allah ya haɗa mu duk yaban mata na gari. Na godiya.
To da duka duka haka muka kawo muku ƙarshen duka duka ne ko duka duka?
Duka duka.
To da duka
duka duka.
Da duka duka haka muka kawo ƙarshen wannan program. Da fatan waɗanda aka miƙa musu wannan saƙonni zai je gare su. Muna wa juna fatan alkhairi da a yafi juna. Kasa akwai wani an faranta masa, kuma akwai wani an bakanta masa. To hakan ne yasa muka ce a yafi juna. Kuma wanda ya faranta mana, Allah ya saka mai da alheri. Wanda muka bakantawa, Allah ya bashi haƙuri. Kuma muna roƙonsa da in ya ga wani kuskure sai ya rubuta mana, yi mana bayani mu fahimta. Mu ma ɗan adam ne, za mu iya daidai, za mu iya kin rashin daidai, sai mu fahimta, mu duba kuskuren mu kuma mu gyara. Dukkaninmu mun zama ƴan uwan juna, sannan kuma dukkaninmu ƴan uwan juna ne mu dama tun farko. Ko mukan yi bidiyo domin baku nishaɗi, mu yi bidiyo domin annishuwa da farin ciki da kuma danƙon zumunta. Waye wannan? Kamar Inyas ko? Ina ganin Inyas ne. To na gano ka, akwai wanda shi ma na riga na hango su, ga su nan muna tare. Da fatan Allah Ubangiji zai bar zumunci ko ya.
Yanzu bari mu gayyaci wani kafin mu ɗan ji ko yana kusa. In babu na kusa, to sai mu rufe taron nan.
To nan kaga ya to shi ne?
Eh, to ina ga da alama baya tare.
Salamu alaikum. Wala.
Jawo wani. Su ma dai ba ma tare da su. To bari mu shiga ta nan sai mu lalubo wani. To mutanen da ba su da yawa.
Jawo shi. Hello. Hello, muna jin ka.
Ana hira kuma samu.
Me kake cewa? To ta yanke.
To shikenan dai.
Ta yanke, Ta yanke.
Tunda dai akwai
Ya kamata dai gaskiya, tunda aka ce dariya zalla, ya kamata a ce kowa ya dariya a cikin wa'annan mutanen. Ya kawo wani labari na ban dariya don su yi dariyan nan magani.
Ka san kana abun dariya ne, abun dariya ba.
Wai Allah da eh ya maganar zanga zanga zanga, wannan Fulani ne.
Eh.
Ko da yake akwai Fulani, na ga akwai Fulani sai na nan suna tare da mu, bai kamata a ce an taba su ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.